Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya ce abin da yake faruwa a zahirance kuɗin da tsohon gwamna Ahmad Makarfi ya samu a zangon mulkinsa na ƙarshe ya ninka abin da gwamnatin APC ta samu cikin shekaru 8 da take kan mulki.
Duk wanda ya yada girman shi yana ƙananan maganganu, wallahi za mu tona mishi asiri kuma za mu taka mai birki. Ina da sauran kwana 80. Duk wanda ya ce kule, Nasiru El-Rufai zai ce mishi cas.
Jam'iyyun siyasa a nan jihar Kaduna na ci gaba da barranta kansu da manyan jam'iyyun ƙasar nan da ke zawarcinsu domin ɗinkewa waje guda. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya buƙaci zaɓaɓɓun 'yan majalisun tarayya a jihar sa da kada su yarda da roman bakan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP domin babu wata gudunmawar da suka bayar a wajen zaɓen su. Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandam ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mu buɗe gautan da kalaman gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i da ya zargin cewa kuɗin da tsohon gwamna Ahmad Makarfi ya samu a shekaru hudunsa na ƙarshe ya ninka kuɗin da gwamnatin APC ta samu cikin mulkin ta na tsawon shekara 8, amma gwamnatin Makarfi ta kasa gudanar da aikin raya al'umma kamar yadda a yanzu ake gani da gwamnatin APC ta gudanar.
Kuɗin da Makarfi ya samu a shekaran shi huɗu na ƙarshe ya ninka kuɗin da mu muka samu a shekara 8 ɗinmu sau huɗu ko biyar. Me yayi da shi? Banda wannan doron Makarfi da ya kawo, me yayi da shi? Wace hanya yayi a garin? Wace sabuwar makaranta ya gina? An ci bashi. Amma duk wanda ya shigo Kaduna ya san an amfani da kuɗin. Science secondary schools guda shida sababbi muka gina. Science secondary schools guda shida. Shi guda nawa yayi da kuɗin da ya samu? Shi yasa wani lokaci in sun mutane suna fara maganganu muna girmama su domin yayi gwamna, ba ma son mu cire mishi riga, shi yasa ba ma magana. Amma tun da ya fara magana ya daina girmama kanshi cewa shi tsohon gwamna ne, ya kamata ya shiru. A tambaye shi wa'annan tambayoyi, ina suka kai kuɗin? Me yasa kuma duk da irin wannan kuɗin suka je suka ci bashi? Ai sun ci bashi. Me suka yi da shi? Su gaya mana me suka yi da nasu bashi. Mu ko duk abin da muka karɓa za ka gan shi a ƙasa. Mun ci bashi, gaskiya ne. Amma abubuwan da muka yi zai biya bashi ba tare da mutane sun damu ba nan gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane wata ana karɓar naira miliyan 900 zuwa biliyan 1 kuɗin shiga da muka shigo shugabanci ne. Yanzu fa kowane wata ana samun naira biliyan 4 zuwa biliyan 5 kowane wata. Kuma ba mu ƙara haraji ba. Sun ce wai muna haraji. Wa muka ƙara haraji? Mun ƙara haraji ba mu sata kawai muka rage, muka hana. Sata. Duk ma'aikatan revenue a lokacin zaka gansu. Shi kanshi ɗan takararsu na gwamna, ai da a revenue yake, shi Isa Ashiru ba. Ai Board of Internal Revenue yake. Na ya fara aiki. Me yasa ya bari? A tambaye shi. Me yasa ya bari? Ya kai lokacin ritaya ne? Mun san abin da yasa ya bari. Muna da takaddun. Amma in ya buɗe baki ya magana, za ka san me yasa ya bari. To, duk waɗannan abubuwa mun yi shiru. Domin mu a ganin mu in aka ce an gama zaɓe, ka zama shugaban kowa. Saboda ka ce kana nuna wannan ko wannan yayi kaza, ɓata lokaci ne, kai aikin da ke gabanka mutane suka yi. Abin da muka yi kenan. Saboda haka mun ci bashi, amma ga aikin. In kuma ka ce a'a aikin ya kamata ya ka, sai ka zo ka gaya min, ni quantity surveyor ne, na san kuɗin aikin ai. Kai fa ka sani, ka zo ka nuna mana inda aka yi irin wannan aiki da irin kuɗin da muka kashe. Ka zo ka nuna mana ko ina a Najeriya. Kuma a je a tambayi 'yan kwangilanmu, shin 'yan kwangilanmu in aka ba su kwangila suna zuwa su samu gwamnati ce za su ba shi me ake cewa ihsani
na goro?
'Yan kwangilanmu yawanci ba wanda ya taɓa gani na, ban ma san su ba. Domin ni ba gwamna ba ne mai ba da kwangila. Kwamishinoninmu da sauran mutane ke ba da kwangila. Kuma ba mu cewa a ba mu 10%. 'Yan PDP su fito su rantse in suka ba da kwangila ba su tambayan wani abu. Ba haka muke ba, ba aƙidan mu kenan ba. Domin muna tsoron ran da za mu tsaya gaban Allah mu yi bayanin me muka yi.
Ba dama ka kalli Allah ka ce mishi ka karɓi 10%. Ba ma son haka, ba ma yin haka. Amma su abin da suka saba kenan, ba ma 10% suke karɓa ba, wani lokaci 90% ake karɓa. Akwai hanyar nan da muka gina ta Waf Road, muka yi dualizing ɗinta. An ba da aiki, an biya wani naira miliyan 534 ya yi aiki.
An fitar da kuɗin?
An fidda kuɗin, an yi aikin, mu muka yi. Wanda aka ba kuɗin ya mutu. Da muna so da mun bi shi tun da ran shi. Sai ba ruwanmu, ya wuce. Wanda ya bayar daban, wanda ya ci haramun daban. Mun bar su da Allah, bari mu yi aikin. To duk wayannan abubuwa mun sani, ba ma magana ne, domin ba shine gwamnati ba, ba shine shugabanci ba. Amma duk wanda ya yada girman shi yana ƙananan maganganu, wallahi za mu tona mishi asiri kuma za mu taka mai birki. Ina da sauran kwana 80. Duk wanda ya ce kule, Nasiru El-Rufai zai ce mishi cas, kuma su yi hankali. An cuci al'umma, an damfare su, an yaudare su, amma mun wuce nan. Mu shugabanci tsakaninmu da Allah muke yi, amma ba za mu yadda wai don mun yi shuru mayaudara, 'yan damfara, ɓarayi su zo suna irin wannan maganganu mu ba su ba. Wallahi su yi hankali, su yi tsit kafin zaɓen nan.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Nasiru Ahmad El Rufai da kalamansa. Sai dai a daidai wannan lokaci da siyasar ta ɗauki ɗumi kuma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ke ƙara kawo jiki, alamu sun nuna manyan jam'iyyun siyasa da za su fafata a wannan zaɓe na ci gaba da zawarcin jam'iyyun siyasa domin ɗinkewa waje guda. Ko da yake jam'iyyar ADC a nan Kaduna ta bakin shugabanta Honorable Ahmad Tijjani Mustapha ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗawa kan cewa tana goyon bayan ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun da za su fafata a zaɓen gwamnan da ke tafi.
A matsayina na chairman na ADC African Democratic Congress a Kaduna, akwai jita-jitan da ake yadawa cewa fatinmu ta mara ma ɗaya daga cikin jigajigai guda biyu na jam'iyyun da suke jihar Kaduna. To ina gaya ma jama'anmu da kuma magoya bayan mu cewa ba a yi haka ba, amma dai muna cikin tattaunawa. In akwai wani abu makamannin haka, to ko makamancin haka, ni a matsayina na chairman na Kaduna State, ni ne zan fito in fili in ce ga inda muka yi, ga wanda muke yi. Saboda haka a yanzu dai ba wannan maganan, jita-jita ne kuma kar a yi amfani da shi.
Honorable Ahmad Tijjani Mustapha kenan, shugaban jam'iyyar ADC a nan Kaduna, da bayanansa na ƙaryata masu kwarmata cewa jam'iyyar ta janye takararta. Kuma kalamansa na zuwa ne a gabar da Honorable Mansur Zangon Aya ke mayar da martani ga kalaman wani farfesa da ya ce ya shigo ya yi kalaman da ba su da makama balantana tushe, domin a cewarsa kalaman nasa sun saba da lissafin yadda lamura ke ci gaba da wanzuwa a Kaduna.
Wani farfeso malamin jami'a daga Zaria, AA Zaria, ya zo ya yi bayani. To bayanan da yi ba za ka hana mutum ya faɗi ra'ayin shi ba, amma dai akwai abin da muke ganin cewa ba haka ba ne. Dalili na na farko shine yayi magana akan cewa kuɗin da aka karɓo bashi a gwamnatin jihar Kaduna, abin da aka ba da tsarin karɓan bashin shine a rushe gidajen mutane, a rusa masallatai, a rusa ilimin boko, a rusa duk wani abu da ya shafi ci gaban jama'a. To kuma gani muka yi wannan kuɗin an karɓe shi ne a saƙon tenuwa lokacin da Malam Uba Sani ya zama sanata. Shi kuma wancan ma'aikata da yake magana an masa jarabawa an sallama a first tenuwa ne na Malam Nasiru El Rufa'i. To maganan nashi kuma bai warware mutanen jihar Kano me yake nufi da wannan ba. Duk da dai mun sani dole Farfeso AA Zaria ya fito wannan maganan saboda an mashi alƙawari ne. Na gaya muku an raba mukamai a PDP gaba ɗaya yanzu. Kowa ya san matsayin shi. An raba mukamai, an mashi alƙawarin shugaban jami'an jihar Kaduna. Saboda haka shi yasa ya fito yana wannan maganganun. To ba mu hana a ba shugaban jami'an jihar Kaduna ba, amma aibin da ke cikin abun shine muke ganin cewa zai jawo matsaloli. Na farko, yarjejeniyar da suka kulle ƙofa ita ce za a maida jami'an jihar Kaduna Zangon Kataf ko kuma Kagarko Local Government. Na biyu kuma ana maganan jami'an jihar Kaduna za a canza mata suna daga Kaduna State University. To wannan wasu abubuwa ne wanda suke shi kanshi ya san bai ma kanshi adalci ba. Sannan na uku kuma abin da yake mafi muni, mafi tada hankalin talakan jihar Kaduna shine kuɗin da Uba Sani ya sa 3.8 biliyan a jami'an jihar Kaduna, permanent site ɗinta da ke Rigacikun Igabi Local Government, an ce za a rushe wannan aikin na Faculty of Engineering gaba ɗaya, tunda dama kasu bata da Faculty of Engineering. To Uba ya zo ya kawo wannan kuɗin, yanzu sun ce za a rushe. Shi wannan Farfeso A Zariyan shine aka yi ma alƙawarin shugaban jami'a na jihar Kaduna. Sannan a cikin mutanen su na kudanci, a rabon mukaman da su Isa suka yi, kwamishinan ilimi zai fito daga can ne. Saboda haka zai tabbatar da ya sa hannu an ɗauke ta daga Kaduna ma gaba ɗaya an maida ita kudancin Kaduna. Saboda haka wannan abu ne wanda yake mutanen jihar Kaduna masu ƙuri'a mu ankare, mu lura, mu tsaya. Saboda bayan da za a yi wata 8 an yi yajin aiki, dokar nan Obasanjo ya sa a PDP, no work no pay, kuma Buhari ya zo Ya tafi da ita. Zafin raɗaɗin ba a baka albashi wata 8 ba, kuma ka zama sojan baka a jam'iyyar PDP, har ka je ka kulle ƙofa su maka alƙawarin jami'an da 'ya'yanku da 'yan uwanku da komai naku suke amfana daga Zaria, wanda ba samu gurbi a Ahmadu Bello University ba suna zuwa Kaduna, amma ka ce ka zo an kulle ɗaki za a baka shugabanta kuma a ɗauke ta a maida ita kudancin Kaduna. To gaskiyar magana wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ka tsaya kai ma kanka kiyamul laili, ka duba ga tsakanin Isa Ashir da Uba Sani. Idan ka zo ɓangaren ilimi ne, Uba Sani ya gina ICT center a lungu da birane na local government bakwai da ke wakilta, har da garin ɗan takara Isa Ashir ma ya je ya gina mashi IC, yana gina mashi ICT center. Isa Ashir zero ɓangaren ilimi. Idan ka zo ɓangaren noma, Uba Sani ya ba da tallafi sama da mutum 15,000 wanda suka samu tallafin noma. Isa Ashir zero. Idan ka zo ɓangaren tsaro, Uba Sani ya ba da tallafi da abin da ya shafi jami'an tsaro, da ni ake zuwa wasu local government ake kai tallafi, ake jajanta musu, ake ɗaukan kokensu, ake zuwa da shi gaba. Isa Ashir ya bari ya gina kango inda jemaku suke kwana da sunan tsaro. So Isa Ashir zero. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata mutane mu tsaya mu hankaltu mu duba 'yan takarar nan guda biyu. Kai farfeso kawai baka duba wani abu, ka duba me za a baka.
Honorable Mansur Zangon Aya kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Malam Idris Goga, tsohon mai baiwa tsohon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kaduna shawara akan siyasa, ya shigo gauta ne da kira ga al'ummar jihar Kaduna kan su fito kwansu da kwarkwata su kaɗa ƙuri'unsu ga Sanata Malam Uba Sani domin yana da tsare-tsaren ci gaba ga al'ummar jihar Kaduna, a yayin da ita kuwa jam'iyyar PDP ba ta da makama sai susan katare.
Da su buɗe idonsu, kada su bari a masu sakiyan da ba ruwa. Haja ne gashi an kasa a faifai abu guda biyu, ga Isa Ashur na jam'iyyar adawa, ga Malam Uba Sani. Su 'yan jam'iyyar adawa sun kasance ba su da abin da za su ɗauka su tallata su shi gwanin su Isa Ashir da shi gaba ɗaya. Isa Ashir ya taɓa yin majalisar jihar Kaduna na tsawon shekara 8, ya yi majalisar tarayya na tsawon shekara 8, babu wani gudunmuwa da ya taɓa baiwa ko mazaɓan shi na Makarfi Kudan ko jihar Kaduna ko Najeriya da ka gani a waɗannan da kujerun da ya.
Me yasa ka ce haka?
Ba su taɓa fitowa sun faɗa ga abin da Isa ya yi a wannan kujerun da yake ba. Iyakan fa kamfen ɗin ɗan PDP, Malam Nasiru ya yi kaza, malam ɗin da gashi tenuwan shi ta kare, shi ya riga ya yi gwamnatin shi da irin abin da zai iya, ya fito ma ya gaya ma jama'a abin da ya yi daidai, yana fatan wanda za gaje shi ya ɗaura a kai, inda ya kuskure shi ya ma roƙa al'umma gafara. Amma sai kuma kullum shi kenan zaka yi atakin ɗoba sai ka ce Malam Nasiru, Malam Nasiru.
To amma an ga shi Isa Ashiru nan, kamar yadda ka faɗi, shekara 16 yake zama a majalisar nan, kama daga ta jiha zuwa ta tarayya. Shi Sanata Uba Sani so ɗaya kawai ya je wannan karan a matsayin sanata.
Ai Malam Uba Sani tun kafin ya je sanata ma, tun lokacin yana political advisor na shi Malam Nasiru El Rufa'i, ya zauna ya ce mashi, mai girma gwamna, na tsaya a matsayin na mai baka shawara kan harkan siyasa, na saurari koken al'umma musamman mutanen karkara. Daga cikin ababen da ke masu ciwo na gane shine wannan matsala na noma. To ina baka shawara, me zai hana ka je ka kawo kamfanin taki a wannan jiha na Kaduna, saboda mutanen mu da ke karkara yan uwanmu su riƙa amfana da wannan kamfani, su samu taki maishi, ya zama suna baiwa jihohi makota. Malam Nasiru ya ce mishi, ka je ka kawo tsare-tsare, ka gano min yanda za a yi mu samu kamfanin da za su zo mu ba su wuri don su kafa wannan kamfani. Malam Uba Sani ya tashi je ƙasar Ukraine ɗin nan take faɗa da Rasha, shine kaga an zo yanzu an samu an kawo Indorama, kamfanin taki na Indorama nan jihar Kaduna. Ya tashi bayan yana sanatan ne ya ce malam, kamfani ɗaya fa ba zai isa ba. Yanzu kaga ai gashi an je an kawo OCP Morocco, sun zo sun yi kamfanin su na taki a wannan jiha, kuma za a fara murza taki ana buga shi daga nan zuwa watan August. Manufan wannan abin shine Uba Sani yana so ne a tabbatar taki na iya kaiwa ko ina saboda mutanen masu ci gaba da noma. Kaga shine ai a majalisa ya je ka wannan kuduri na Fire Arms Act. Duk halin da ake cikin an ganka da makami da zaka cutar da wani mutumin karkara, Uba Sani ce a'a.
Kamar me kake ganin za a amfana idan sanatan ya zama gwamnan jihar Kaduna?
Akwai tsare-tsare da yake da shi na tituna da za a yi a kowace karamar hukuma na kilomita 4 ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma da ka gani, shi ba abin da ke mishi ciwo irin yadda zai ga talauci na shiga cikin gidaje yana zama barazana. A Uba Sani yana so in Allah ya sa ya zama gwamnan nan a samar ma mata da matasa aikin yi, dattawa kuma a kirkiro hanyoyin kulawa da su.
Malam Idris Goga kenan ke ƙara haskawa al'ummar jihar Kaduna nagartan ɗan takararsa Sanata Malam Uba Sani. Mu ɗan yi ratsai kaɗan inda gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya buƙaci zaɓaɓɓun 'yan majalisunsa na tarayya a jihar sa da kada su yi alƙawarin bayar da cikakkiyar goyon baya ga kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP idan an rantsar da su sun fara aiki. Wike ya ce shugabancin jam'iyyar na PDP bai bayar da wata gudunmawa ba wajen kai ga nasararsu a zaɓen 'yan majalisun da aka gudanar, a don haka babu wani alfanu ga bayar da yarda a gare su.
Yanzu da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ke ƙara kawo jiki, gwamnan ya ce yana da yaƙinin jam'iyyar PDP za ta sake taka rawar gani a zaɓen da ke tafi. Mu dawo nan jihar Kaduna, inda za mu ɗauki kalaman babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna inuwar jam'iyyar APC, Farfesa Sani Bello Mainan Zazzau, inda ke ƙara nuna wa al'ummar jihar Kaduna su fa shirye suke ko gobe a fita filin zaɓe.
To alhamdulillahi, wani daga zaɓe da aka yi, muna addu'a Allah ya sa shi ne ya fa zama alkhairi gare mu a cikin wannan lokaci. Amma dai ko da ba a ɗaga ba, mu mun riga mun gama shirin mu tsaf da shiga wannan zaɓe, kuma muna sare da yardan Allah mu ne za mu yi nasara a zaɓen.
A jigajigan jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna suna furta kalaman cewa jam'iyyar APC ta zo da wani salo na siyasa inda take amfani da malaman addini wajen kamfen ɗinta.
To, na farko dai abin da ya shafi zargin amfani da malaman addini. Ai su malaman addini wanda ya ce ana amfani da su ai kamar ya raina su ne. Malamai fa su ne zuciya kuma hasken kowace al'umma. Har a ce ga wani zai shigo gidan rediyo ya ce ana amfani da su, to ya rena musu hankali. Ai su suke shirya da al'umma a cikin dukkan al'amura na rayuwa. To idan aka ce ana amfani da su, a ce ta yaya? Ai malamin addini ba dan jagaliyan siyasa ba ne, balantana a ce za a ce mashi ya mawana ihu ya je ya masa ko ya banga ko wani abu makamancin wannan. Da haka wannan mutanen jam'iyyar PDP masu faɗin irin wannan magana yana nuna irin tsarin su da irin tarbiyyar su da rashin girmamawa da suke yi ga malamai.
Farfesa Sani Bello kenan, babban daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC a nan jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.